Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na karatun hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan littafi Aljami'u Sahihu na Imam Al-Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Jana'izi. Za mu tashi babu jarida alal qabar.
نعم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. نعم. باب الجريد على القبر.
Ba haza babi kenan, wato hukuncin sanya zarbar dabino a kan kabari.
نعم.
Muje.
نعم. وأوصى بريدة الأسلمي أن يجعل في قبره جريدان.
Yake cewa Buraidatul Asalami ya yi wasici idan ya rasu da a sanya a samu zarbar dabino ƙwaya biyu a kafa masa a cikin kabarinsa. Allahu alamu. Wasu daga cikin su magabata suka ce hikimar da ya yi haka ko dai ya zamo saboda albarkar shi wannan, wato albarkar dabino ne, da kuma faɗin Allah da yake cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, saboda albarkacinsa ya zamo yana yin tasbihi ya samu albarkar wannan, ko kuma a'a, dan koyi da hadisin da za mu karanta shi nan gaba a ƙarshen wannan babin na manzala sallallahu da ya wuce ta a cikin Madina ya shuɗe to suka barka ƙwaya biyu, manzala yake bayan ane musu azaba, yake cewa ɗayan ana masa bayan azaba ne akan sha'anin bawali, ɗaya kuma sha'anin annamimanci. Manzala ya ɗauki zarbar dabino ƙwaya biyu ya tsaga sai ya dasa akan kowane kabari. Yawa ya ce tabbas za a yi musu, Allah zai musu afuwa malam yayi ba samu dinde ba su bushe ba. Suka ce ko kuma saboda wannan hadisin ne wannan wasicin. Allahu alam. Na'am.
نعم. ورأى ابن عمر رضي الله عنهما فسطاطا على قبر عبد الرحمن.
Abdullahi dan Umara ya ga wata kamar burka, kamar wani ɗaki akan kabarin Sayyidina Abdurrahman dan Abubakar Siddiq.
فقال انزعه يا غلام.
Sai ya ce kai wannan yaro, yake ga maulansa da suke tare, cire wannan burkan ɗan ɗakin da aka ɗora.
فإنما يذله عمله.
Ya ce dahir da aikinsa ne yake masa inuwa, shi wannan ɗin ba shi yake masa inuwa ba, aikinsa ne zai masa inuwa.
وقال خارجة بن زيد.
Yawa Kharijatu ɗan Zaidu ɗan Sabit, ɗaya daga cikin alfuqaha saba'a, manyan malaman nan guda bakwai na Madina, ya ce
رأيتني ونحن شبانا في زمن عثمان رضي الله عنه.
yake cewa na ganni alhalin mu muna matasa a zamanin Sayyidina Usman dan Affan.
وإن أشدنا وثبة الذي يصيب قبر عثمان بن مظعون.
Ya ce a cikinmu wanda ya zamo shine mafi tsananin wato tsallake kabarin nan na Usman dan Maz'un.
نعم.
Muje.
نعم نعم. أشدنا وثبة الذي يصيب قبر عثمان بن مظعون.
Ya ce na ganni wani hannun shubbanun a halin muna matasa a zamanin Sayyidina Usmanu.
نعم.
Ya ce hakika wanda ya zo mafi tsananin wato tsananin wajen tsallake kabarin nan na Usman dan Mazu'umu. Na'am.
حتى يجاوزه.
Wanda ya fi tsalle a cikinmu shine wanda yake tsallake kabarin Sayyidina Usman dan Maz'un hatta ya jawo zahu har ya tsallake shi. A lokacin muna yara, in ji shi Kharijatu yake faɗa. Ya ce wanda ya fi tsalle a cikinmu shine wanda yake ƙetare kafanin na Usman dan Maz'un.
وقال عثمان بن حكيم.
Kaga shi ya nuna kenan kabarin nasa an ɗan ɗaga shi kenan, abin da yake nunawa a nan kenan.
نعم. وقال عثمان بن حكيم.
Ya faɗa.
أخذ بيدي خارجة.
Yake cewa Usman ɗan Hakim yake cewa Kharijat ya riƙe hannuna.
فأجلسني على قبري.
Sai ya zaunar da ni akan wani kabari.
وأخبرني عن أمه يزيد بن ثابت.
Kuma sai ya bani labari daga wato baffansa Yazidu ɗan Sabit.
قال إنما كره ذلك لمن أحدث عليه.
Ya ce Ya ce dahir dai shi zaman an hana zama ne akan kabari ga wanda zai hadasi.
Wanda zai najasa shine aka hana shi, amma dan ka zauna akan kabari babu komai.
وقال نافع.
Nafi'u ya faɗa.
كان ابن عمر رضي الله عنهما.
Yake cewa Nafi'u yake cewa Abdullahi dan Umar ya kasance ya jilisu alal quburi, yana zama akan kabarruka. Kuma mun karanta akan Muwaɗɗa, sai na Ali dan Abi Talib in ya je makabarta wani zubin sai ya dan shigida a cikin kabari, babu komai. Yawwa, babu komai. Yawwa, idan shi wato shi kabari yana daga cikin babban abubuwan da yake sawa a tuna Allah. Yawwa, yana daga cikin abubuwan sawa a tuna Allah, kamar yadda muka faɗa a baya a cikin hadisin Ummu Salama, ina jin da Ummu Habiba ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake la'antar Yahudu saboda sun riƙi wato kabarurrukan annabawansu ya zama masallatai. Yawwa, to wannan aka hana, ba a riƙen kabari ya zama masallaci, ya zama ga baki ɗaya nan ne wajen ibada, ba a yi, manzon Allah ya hana. Yawwa, ka riƙi ba za ka yi abubuwanka na ibada ba sai ka zo ka sanya kabari, wannan ya hana. Shi yasa nan kamar yadda ya kawo nan asaru ɗin nan na wayannan bayan Allah, sannan kuma ya ce haƙƙi gida ma sai ka yi a kai, sai ka zauna a kai. Yawwa, shi yasa wani zubin malamai suke ganin rashin kyawu kabari, ai ta kwalkwale shi, ai ta kwalkwale shi, ai ta kwalkwale shi, ya zama duk himma ku a nan take. A'a, ba haka ba ne. Ko shi in wani babban waliyin Allah ne aka sanya shi a cikin raudarsa, ruhin yana gurin Allah. Ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ruhin na Allah ne, ruhin yana can, yana cikin aljanna, yana can ma annabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihina wa hasanu ulaika rafiqa. Shi kuma wannan jikin yana nan a cikin ƙasa, daman gidansa ne, amma shi hakikan mutum ɗin na Allah ne, yana can cikin rahamar Allah. In kuma ɗaya aka sanya a'udhu billahi, shi kuma yana can ƙasa gurin sahamanu. Allah ya tsare mu.
آمين.
Yawwa, shi ba a so, duk dai Allah ake so a nufa a cikin komai. Yawwa, shi yasa akan ziyara da muke yawanci, magana gaskiya, muna barin gwadabe na magabatanmu, gwadabe na magabatanmu. Nan muna tare da Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Akwai lokacin da duk sati nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu sai ya je ɗan lulu ya ziyarci Shehu Atiku. Duk sati Alhaji Mamuda ne yake kai shi, mun sha rakiya tare. Idan Shehu ya je, a tsaye yake tsayawa, in yi sallama, yi wannan addu'a da ake ta shiga kabari, shi ta makabarta, shi kenan in ya je tsaya, shi kenan zai ce to a yi ziyara, a karanta Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 11, salatul fati 10, Allah ya sanya ladan gare shi, Allah ya jadda masa rahama, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi kenan, assalamu alaikum, sai juye to. Shi kenan abin da Shehu yake kenan. Haka nan Shehu nan ya jajje guru. Ni dai ko ni in raka Shehu guru ba zan iya lissafawa ba. Idan mun je, abin da Shehu in ya tsaya ya fuskanci wajen zai daga hannu, shi kenan ya Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 11, salatul fati 10, Allah ya sanya ladan gare shi. Shi kenan a yi addu'a addu'a, alhamdulillah, shi kenan sai ya ci a to. A kusan da ma muka je, ina jin yan uwa din sanin bayan an yi abu sai ya ce kuma mu kalli gabas mu fuskanci Allah. Yawwa, to shi yasa yan uwa ba ka fuskantar rauda ta wani bawan Allah ya zama ibada ka sai ka zo nan za ka yi. Ai ka zama katon ma mahjubi kenan, ka tattare shi a wajen kenan, shi yana nan da'ima yana cikin nan ƙasa kenan. Ai ka zama ma mahjubi ma in mun biyo ta ɗaya ko kuwa ai ka zama mahjubi, abinda ya zama ruhi yana nan ya ce yana tare da Allah. Yawwa, to da Allah yan uwa a dinga kiyayewa. Yawwa, a dinga kiyayewa. Shi roda ta bayan Allah waje ne kuma in ka je kuma sai kai tawassuli da su, ka tawassuli da ayyukansu. Yawwa, kai ma ka samu albarkacinsu sai kai tawassuli da su, wannan duk ya tabbata ya zo. Amma a nufi wajen ibada ya zama nan ake zuwa a yi ibada, ba a yi, ba mu gani gurin manyanmu ba, ba mu gani gurin shi ba, kuma duk almajirin shi biya ba sa yin haka. Yawwa, a nufi wajen da niyyar ibada, rauda ta wani bawan Allah makwancinsa, wannan ba a yi.
An fahimta? Sai dai ka je da niyyar ziyara, idan ka je kai masa addu'a ko kuma ka karanta wasu abubuwa da niyyar Ubangiji Allah ya sanya ladan gare shi. Idan kai haka to daga ba kuma ka iya tawassuli da shi da niyyar Ubangiji Allah ya kai ma ya malamana albarkacinsa. Saboda waliyin Allah ne. An fahimta? Amma ka je wajen da niyyar bauta, wannan ba a yin haka. Yawwa, wani ka je kabarin wani bawan Allah da niyyar bauta, sai ka je can yawancin ibadanka da azukarinka sai ka je nan zaka zauna ka dinga yi, ba a haka. Duk akwai manganu, duk ba abin da shehun namu duk ba su warware mana ba. Yawwa, duk sun yi bayaninsa. Ita wannan sha'anin sufanci abu ne wanda yake wadihun. An fahimta? Yawwa, wani bawan Allah ta bani labari ya ce akwai Shehu Imam Hassan Cisse radiyallahu ta'ala anhu, an sani duk wanda ya je Kaulaha zai ga inda makwancin Shehu, kana fitowa daga masallaci in kai gabas a nan wajen da Shehu yake da sai dai alisis da ragowar 'ya'yan Shehu haka. An ce Shehu Imam Sisa yawanci duk sanda aka yi sallah Imam sai ya fito ya shiga ya je ziyara. Duk sanda aka yi sallah sai ya fito ya ziyara. An ce ko Shehu Tijjani ko Shehu Abdullahi ne sai kira sai ya hana shi, ya ce kada ya zama kamar sallar farilla mana. A ce duk sanda kai sallah sai ka je, duk sanda sallah sai ka je, sai kuma nan gaba su ma amma su zo su riƙi wajen ma sai su ɗauka haka wata ibada ce. An ce sai ya hana shi, ya ce a'a, a daina. Yawwa, to mu je.
نعم. حدثنا يحيى قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه مر بقبرين يعذبان فقال إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير.
Yawwa, kuma nan wajen hadisin da muka karanta na shi wannan asarin na da na Zaid bin Sabit da na wannan Ibn Umar Ra'afus dadan ɗin nan alaƙabar Abdurrahman ya ga wata kamar rumfa. To shine wato fuskar wajen munasaba da ita tarjama babin. Kaga tarjama babin ya ce babul jarida alal qabr, ko hukuncin sanya zarbar dabino akan kabari. Amma da ta yi sai ya kawo maganar wato daga kabari, sai ya kawo maganar aiwa kabari rumfa, sai ya kawo maganar nan wajen, ai sai ga uwa ba su haɗu ba. To shine ya ce wa abin da yake so ka fahimta a nan wajen cewa shi sanya zarbar dabino a kabari, a sanya wata zarbar dabino, wato kaga shi ya ce shi yake nuni zuwa ga halattin sanya wani abu a kan kabari wanda zai sa kabari ya ɗan ɗaga.
نعم.
Kamar kiyasi yayi shi Imam Bukhari a nan wajen, yadda aka sa zarbar dabino ai kamar wata alama ne ta ɗan ɗaga kabari.
نعم. Ta daga, na'am.
To ashe ai shi ma kabari a ɗan wani ɗan tudu a ƙasarsa ta ɗan yi tudu ita, to shi ma wannan babu laifi kenan a haka. Yawwa, ko kuma idan an masa wani ɗan ɗaki, to amma yana so ya nuna ma ne yin hakan wannan abin ba zai amfani na cikin kabarin ba.
Shi ne kawai.
Abin da yake so ka fahimta kenan, yadda sanya zarbaccen yake, to shi ma hukuncin shi daga kabarin ba zai amfani na cin kabar ba ko yi mar rumfa, aikinsa da ikhlasinsa da imaninsa shine zai amfane shi, amma ba wannan ɗagawar ba.
نعم.
Abin da yake so ya bayani kenan, kuma Allahu alam.
نعم.
Na muje.
نعم. An ji hadisa.
Yake ce to ya karɓi hadisinsa gurin Yahaya ibn Ja'far, ya ɗaga shi zuwa ga Abdullahi dan Abbas, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe da wasu kabarruka guda biyu yu'adzabani, ane musu azaba. Faqala, sai ya ce innahuma la yu'adzabani. Manzo Allah ya ce haƙiƙa wannan kabarrukan azaba ake musu. Wa ma yu'adzabani fi kabirin, amma ba ane musu azaba akan babban wani abu ba ne a ku yadda kuke gani. Muje. Amma ahaduhuma,
أما أحدهما فكان لا يستتر من البول.
shi ɗayan abin da ya sa ake masa ababa baya tsare kansa ga barin bawali.
وأما الآخر
Yawa, ma'ana in ya zo zai bawali shikenan kwaye al'aura sai ke kowa ma yana gani. Ko kuma a'a, last terminal bawali baya tsare kansa, sai ya bawalin shikenan fitsarin kuma duk ya zo ya bata jikinsa.
Wa amma al-akharu, amma shi ɗayan, fa kana yamshi bin namimati, shi annamimanci ya yake tafiya da shi. Yawa, annamimanci wanda yake abin haramtawa, haka su malamai suka ce.
نعم. نعم.
Yawa, shi yake sa ake ba, dan akwai annamimancin da zai zamo ma halak ne. In ya zamo hallamimanci saboda nufin ije wata mafsada ce, ko kuma ka haɗa sulhi tsakanin wasu mutum biyu, suka ce wannan babu komai. Suna gaba, suna gaba, sai ka ji shikenan ka ɗauki zancensa, sai ka je ka kayo wannan wanda a cikin kai zancen da kai zai iya jawo su yi sulhi, ko kuma a wata ɓarna ce take nema ta faru cikin al'umma, shikenan ta hanyar sai ka je gurin shugaba ka kai ƙarar kai annamimancin, dan me a cikin yin annamimancin nan za a ije wannan mafsadar. To suka ce to wannan babu komai. Yawa, haka suka kawo, wanda kuma duk zai kawo shigan irin wannan, ko kamar hadisin na wannan mutumin wanda za mu zo shi nan gaba, da ya shigo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, kaga da zai shigo na Ibn Ashir, ba za Allah yake cewa tir da wannan mutum.
نعم. ابن.
Kuma da ya shigo mazala sai tausasa masa magana, ya tausasa masa magana. Sai da ta ce ya Rasulullahi, ɗaukan ya shigo kuma an zargi sha'aninsa, kuma da ya shigo an tausasa mata. Ya ce yana daga cikin mafi sharrin mutane wanda mutane suke shayinsa don tsoron sharrinsa. Yawwa, to kaga to wani in kai wani zubin kaga za ka kuta daga sharri da kayi don iji wata masala, babu komai. Na'am. Sun ma haza jaridata, daga nan mazala sai riki wata zarbar dabino ɗanya, fa shakkaha, sai ya tsaga wannan zarbar dabinon gida biyu.
فشقها نصفين. ثم غرس في كل قبر واحد.
Kowane kabari sai ya kafa guda ɗaya.
فقالوا: يا رسول الله، لمن لم صنعت هذا؟
Sahabbai suka ce ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya muka ga an yi haka? Lima sana'at haza, me yasa aka yi haka?
فقال: لعله أن يخفف عنهما ما لم ييبسا.
Ya ce la'allahu, ya ce tabbas za a yi musu rangwamin azaba muddin ba su bushe ba. Yawa, to kaga nan sun ma'ahaz jaridatan shi yake nema, shine mawdu'in tarjama a cikin wannan hadisin. Kuma kaga nan wajen hadisin nan za mu fa'idanci fa'idoji da yawa. Na farko dai zai nuna mana girman ƙasaitar manzon Allah. Yawa, na yadda na cikin kabari ma manzon Allah yana jinsa. A yau kuwa musamman a yanzu za ga an yi na'urori, mutum yana kowace ƙasa a duniya sai kai magana da shi. Idan ta kama ma kana maganan ma kana ganin hotonsa a duk inda yake a duniya. Yanzu ya kawo haka. To amma duk abin da aka yi hayyo ba a taɓa ji wayewa ta kawo ko ilimi ya kai in mutum ya mutu a ji me yake ciki ba. Wannan sai annabi. Shi yasa duk irin sirrin ilimi yana gurinsa, jauharin ilimi ga baki ɗaya yana gurin annabi. Shi sai jiyo na cikin kabari, kamar yadda zo cikin wannan hadisin. Yawwa, yana juna gashi kuma ya faɗa ya innahuma la yu'adzabani. Wannan sai annabi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai masa kaidi ba, Allah ya masa idlaqi. Yadda kunnen sa yake jin komai, har kuma idan sa yake ganin komai. Ko a ya faɗa cikin hadisi sahihi a cikin wannan littafin, ara'aytum qiblati hahuna, wallahi ma ya khafa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum. Wallahi tsoron Allah kuma da yake cikin zuciyata ba, da yake cikin zuciyarku bai kuyan mun ba. Wala ruku'ukum, ruku'un kuma duk baya kuyan mun. Gashi kuma yana sallah yana kallon kila, amma yana kallon kowa. Yawa, Allah bai masa kaidi ba. Yawa, ya ce wayan ni la arakum min wara'i zahari, ta bayana duk ina ganin ku. Malam Dawud ya ce ma'ana daga nan har ila mal qiyamata ba wanda annabi baya gani. Shi Allah bai masa kaidi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yadda bai masa kaidi gurin gani da ji ba, a gurin ilimi ma Allah bai masa kaidi ba. Shi sa shi Allah ya sanar da shi komai. Allah ya ce masa wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Kuma a cikin hadisin Huzaifatul Yamani da Sayyidina Umar, wanda yana cikin wannan littafi mai girma Sahihul Bukhari, kaga manzo Allah da ya wata huɗuba, sai na Umar yake cewa fa akhbarana an ba da il khalqi hatta da hala ahlul jannati al jannata wa ahlun nar nara. Manzo Allah da ya dinga ba mu labari, sai da ya ba mu labari tun daga farkon halitta, tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshen halitta, har zuwa 'yan aljanna mu shiga aljanna insha Allah, 'yan wuta shiga wuta, komai sai da manzon Allah ya ba da labarinsa.
A cikin hadisin Huzaifa bin Yamani ya ce hatta duk wanda zai zo ija jama'a su kai mutum ko da kwatancin 300 ne, manzo Allah duk sai dai ba da labarin kowa, komai sai dai faɗi labarinsa, alayhi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallama. Na'am, je mun zo ƙarshen babin ko?
نعم.
To shikenan, sai mu tsaya nan. Za mu hatama wannan littafin ko? Ai zai kai mu ko? Insha Allah dai ranar Lahadi rana ita yau za mu hatama sa insha Allah.